Sun sauka a Naija lafiya, Anty Sadiya ce ta zo ɗaukan su. Cikin tsananin murna suka rungume junansu. Bayan an gama gaisawa suka shiga mota suna ƙarasawa gida. Bayan Anty Sadiya ta yi fakin suka firfito daga motar, fat ɗin Umma suka nufa. Ko ina tsaf an gyara shi, sai ƙamshin turaren wuta da air freshener yake. Ga girki kala-kala a kan dining table wanda Anty Sadiya da kanta ta shirya musu. Kowa bedroom ya nufa don yin wanka sannan a zo a ci abinci. Nawara tana ɗaure da towel tana ƙoƙarin riga Fa'iza shiga wanka don ba za ta iya zama ba har ta yi wa Na'im da Amir sannan ta yi ba. Wayanta ne ya fara ƙara alamar kiranta ake yi. Ɗan tsaki ta ja, Fa'iza na yi mata dariyar ƙeta. Hararta ta yi a fusace ta ƙarasa wajen kafin ta ɗauka har Fa'iza da Na'im da Amir sun shige cikin toilet ɗin. Abin ya ba ta dariya ganin sunan Dr. Muhammad yana yawo a kan sikirin ɗin wayarta. Hakan ya sa ta ɗauki wayar. Bayan sun gaisa yake cewa, "Kin min adalci kuwa Ummun Na'im? Har kin mance da ni ko? Ina nan cike da kewarki, son ki ya hana zuciyata sukuni, ki tausaya wannan bawan Allah ki karɓi soyayyata." Ya ƙarasa magana cikin sanyin murya, hakan da ya yi ba ƙaramin tausayi ya bata ba. Hakan kuma ya sanyaya mata jiki, sauke ajiyar zuciya ta yi a hankali sannan ta ce, "Ya haba, yaya zan yi na manta da likitan da ya ceto rayuwata a lokacin da ake tsammanin ci gaba da rayuwata ya zo ƙarshe?" Sai lokacin ta ji sautin murmushin shi tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ina twins da Fa'iza da Umma da Ammi, da fatan an je gida lafiya." "Lafiya ƙalau, masha Allah." Sun ɗauki tsawon mintuna 10 suna waya sannan suka yi sallama. Ta waigo ta kalli Fa'iza da take shirya twins ta ce, "Dr. Muhammad yana gaida ke." Cikin murmushi Fa'iza ta ce, "Ina amsawa, na ga alama da wannan Dr. Muhammad ɗin ya samu shiga da shi za a yi." Wani kallo Nawara ta bi ta da shi fuska a ɗaure, sai ta juya ta shiga toilet ta bar Fa'iza sororo a tsaye, cike da ɗimbin mamakin yadda ta canja lokaci ɗaya. Ba dai duk abin da Yaya Abdul ya yi mata ba har yanzu akwai son shi a cikin zuciyarta ba. Don idan ba haka ba menene dalilin canjawarta gaba ɗaya lokaci ɗaya? Gaba ɗaya kowa ya hallara a dining table ana cin abinci, bayan an kammala suka dawo cikin falo ana hira. Nawara ta keɓe kanta waje ɗaya ta rasa wani abu ne yake damun zuciyarta, amma tabbas ta san ba zai wuce son Yaya Abdul ba. Da kuma abin da ya yi mata. Kasa jurewa ta yi ta saki kuka ko ta ɗan ji sauƙin abin da yake damunta. Bayan dawowar su Nawara da sati ɗaya suka tarkata sai Kaduna garin gwamna. Garin da rabonsu da shi tsawon shekaru. A hanya take kuka don tunawa da mahaifinta. A gidan su Baffa suka sauka. 'Yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa suka zo suna ta taya su Baffa murnar samun jikokinsu. A ranar Anty Safiya ƙanwar Alhaji Sa'id ta duro ƙasar Naija don ba ta ƙasar tun bayan mutuwar yayanta da kuma iyalan shi. Mijinta aka aika kwas ƙasar Switzerland. A lokacin da suka ji labarin su Nawara ba su mutu ba da Ammi suka fara shirye-shiryen tahowa. Dama mijin nata ya kammala abin da ya kai shi Switzerland ɗin, don haka suka taho gida Najeriya. Anty Safiya ta sha kuka sosai tana rungume da Nawara a jikinta, gefe ɗaya kuma tana riƙe da hannun Salim. Motsi kaɗan ta jiyo ta kalle su zuciyarta cike da tarin farin ciki, ta tausaya wa Nawara sosai lokacin da ta ji labarinta. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Nawara da Salim sai da suka yi wajen wata ɗaya a Kaduna cikin 'yan uwa da abokan arziki. Sun ƙi dawowa, Umma gajiya ta yi cikin rashin dawowarsu. Shiryawa ta yi ta tafi Kaduna ta sako su a gaba suka dawo Kano, amma Ammi ta yi zamanta a can. Jidda da mamanta sun zo gidan Umma. Jidda ta ba wa Umma haƙuri sosai da Nawara. Sannan ta roƙe su su yafe mata, su yi haƙuri su yafe mata, amma sun yi mamakin canjawar Jidda. Ai daman Hausawa suna cewa idan ka hana tukunyar wani tafasa taka ko ɗumi ba za ta yi ba. Rayuwa ai juyi-juyi ce, wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. A wannan duniyar rayuwar da muke ciki, cin amana tsantsa, butulci, hassada da rashin gaskiya ya yi yawa a cikin zuciyoyin bil'adama.
Zaune da mutum tsakani da Allah amma baka san abin da yake ƙullawa a cikin zuciyar shi ba. Wani ma gaba ɗaya so yake ya ga baka duniyar. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu, Allah ya ba mu ikon aikata abin daidai a rayuwarmu. Kamar yau misalin ƙarfe 5 na yamma Nawwara tana zaune a bedroom tana sanye da wani Pakistan riga blue ce da adon flowers fari. Sai dogon wandon rigar fari ne shi ma, ta gyara gashin kanta ta zubo da shi baya. Ta ɗaure shi da ribbon tana waya da Dr. Muhammad. Yana faɗa mata a cikin wannan week ɗin shi ma zai dawo. Bata ankara ba ta ji Na'im ya karɓe wayar da take maƙale a kunnenta. Cikin sauri ta sa hannu ta kamo shi tare da ƙoƙarin karɓar wayar. Sai ya cillawa Amir wayar. Carab ya cafe ta yana dariya ya hanyar fita daga ɗakin. Kunnen Na'im ta ɗan ja ta bi Amir, shi ma Na'im da gudu ya fice ya bi su. Gaba ɗaya sun rikita ta, idan ta kama Amir tana ƙoƙarin karɓar wayar sai ya cilla wa Na'im. Suna mata dariya duk hayaniyar da suke Dr. Muhammad yana jin su sai faman murmushi yake. Zuciyar shi na ƙara son Nawwara, ya ƙi kashe wayar don ya ji ƙarshen wannan wasan na uwa da 'ya'yanta. Kuma a daidai lokacin nan Major Janar Abdul Jabbar yana tsaye a ƙofar shiga falon ya zuba musu ido yana kallon su cike da sha'awa. Wani son Nawwara ya daɗa ratsa cikin jikin shi da zuciyar shi. Gyara tsayuwar shi yayi yana harɗe idanuwan shi a ƙirjin shi, shi ma yana son ganin ƙarshen wasan. Duk ta bi ta gaji ta tsaya cak tana mai da numfashinta tana kallon Na'im da Amir da suke tsaye a can nesa da ita. Na'im wanda wayar take hannun shi ya ɗago ta sama ya ce, "Mami, mu ci gaba da wannan wasan namu mu ga waye zai samu nasara." "Yes, haka ne Na'im, good idea, dama Anty Fa'iza da Bros Salim suna nan." Amir ya faɗi hakan suna tafawa da Na'im. Kafin su ankara Nawwara ta yi kansu da gudu da ƙarfi suka saki ihu. Za su gudu, cikin zafin nama ta riƙe rigar Na'im ta amshe wayarta. Nan suka fara kukan shagwaɓa tare da bubbuga ƙafafunsu a ƙasa. Hararsu ta yi sannan tana huci ta ce, "Allah kuna son na doke ku, kullum sai kun sa ni gudu a gidan nan ko? To wallahi ku kiyaye ni. Mami idan kina yin gudu ai ba za ki yi ƙiba irin na antinmu a school ba." "Of course Na'im, ni ma ba na son mami ta yi jikin antinmu." Amir ya faɗi yana wani yatsuna fuska. Ba ƙaramin dariya suka ba wa Nawwara ba, haka Abdul Jabbar da yake tsaye yana kallon su shi ma Dr. Muhammad haka suka burge shi. Dariya yake yi sosai, ta ma rasa me za ta ce masa, hararsu kawai ta ta juya ta nufi upstairs. Sai na ga Na'im ya kalli Amir sun kashe ido ɗaya. Wani abu Na'im ya fito da shi a jikin aljihun wandon shi. Shi ma Amir ya fito da irin abin. Cikin sanda suke bin bayanta, Abdul Jabbar da yana tsaye yana kallon su. Abdul Jabbar da yana kallon su ya ga me za su yi wa Nawwara. Ɗora mata ƙadangaren roba suka yi a jikinta. Da sauri suka ja da baya kamar haɗin baki suka fara ihu da tsalle suna cewa, "Wayyo Allah mami, bayan ki ƙadangare a rigarki guda biyu sun maƙale." A matuƙar firgice ta juyo ta ce, "Da gaske Na'im?" Cikin tsalle-tsalle da ihu Na'im ya ce, "Na rantse mami, gashi nan sai motsi suke." Kafin ya ƙarasa faɗi Nawwara ta saki wani ihu tare da fara tsalle kamar yadda su Na'im suke yi. Kuma sai ƙunshe dariya suke yi. Jin motsin abin a jikin rigarta ya sa ta daɗa rikicewa ta ruɗe sosai, ba ta san ta hanyar fita daga falon ba. Duk ta bi ta kiɗime, karo ta yi da Abdul Jabbar da yake ƙoƙarin zuwa ya cire mata. Faɗowa ta yi jikin shi tare da ƙanƙame shi. Shi ma ya ƙara rungume ta ya tsam a jikin shi sannan ya sa hannu ya cire mata ƙadangaren. Ya zubar da su ƙasa yana ɗan hararar twins ɗin da suke mata dariyar ƙeta, sun kuyar da kansu suka yi ƙasa. Jikinta sai faman ɓari yake saboda tsabar tsorata, hannun shi ya sa ya bubbuga bayanta cikin sanyin murya ya raɗa mata a kunne. "Calm down Nawwara, ai ƙadangaren roba ne twins suka sa miki." Saukar sautin muryar shi a kunnenta shi ya sa ta ɗagowa tare da barin jikin shi. Lokaci ɗaya ta haɗe fuska, ko kallon inda yake ba ta yi ba, ta ja ɗan siririn tsaki ta shige falo.
Kallon su Na'im ta yi ranta a ɓace, ta daka musu tsawa, sai da suka tsorata suka shige jikin Abdul suna ɓuya. Alama ya yi musu da hannu su je su ba ta haƙuri, don haka cikin sanyin jiki suka ƙarasa wajenta tare da durƙusawa ƙasa. Suka riƙe kunnuwansu duk biyun, suka marairaice fuska kamar za su yi kuka, cikin haɗin baki suka ce, "I'm sorry Mami, ba za mu ƙara ba, wannan shine last, please." Shafa kansu ta yi cikin murmushi ta ce, "Shikenan, ku je ku shirya mu tafi shan ice cream." Rungume ta suka yi suna cewa, "Yes Mami, thank you, I love you so much." Suka bata kiss a kumatu da goshi, sannan suka nufi upstairs da gudu. Duk abin da suke, Abdul yana tsaye yana kallon su cike da ƙaunarsu. Bata kalli inda yake ba, ta juya za ta tafi, ta ji maganar shi cikin sanyin murya ya ce, "Nawwara, ɗan tsaya, zan yi magana da ke, please." Tsayawa ta bata juyo ba, ganin haka ya sa ya ƙarasa gabanta ya tsaya. Sai da ya ɗan tsorata ganin yadda fuskarta ta koma ɓacin rai kwance a fuskar, yana kallon fuskarta ya ce, "Ina neman afuwarki akan abin da na aikata miki, ki yi haƙuri, rashin sani ne." "Haƙuri ka ce fa?" Yanda ta yi magana sai da ya zaro idon shi saboda bai taɓa ganin wannan irin yanayin a tattare da ita ba. Kafin ya ankara ta kewaye shi ta tafi, cikin sassarfa take hawa stairs. Bakinsa a sake ya bi ta da kallo, lallai ya kai Nawwara bango, dole ya fuskanci hakan daga gare ta. Ya yi haƙuri don ya san Nawwara tana son shi, ɓacin rai ne abin da ya yi mata. Dafe kan shi ya idanun shi ya limshe ya ce, "Oh Allah ya kawo min agaji, ya Allah ka sa Nawwara ta huce daga fushin da take da ni." Yana gama faɗin haka ya zube a kan kujera yana sakin ajiyar zuciya.
Yana nan zaune suka fito a shirye, duk sun canja kayan jikinsu. Alamar wanka ta yi musu ita da su Na'im da Amir. Tana riƙe da key ɗin mota, hannunta ɗaya kuma tana riƙe da waya maƙale a kunnenta. Hira suke yi da Dr. Muhammad, yana tambayar ta ƙarshen wasansu ita da twins, sai abin ya ba ta dariya. Don haka ta dinga 'yar dariyarta cike da jan aji. Ya zuba mata ido, kallonta kawai yake don ta yi bala'in yi mishi kyau. Tana sanye da wata yellow da baƙin gown. Ta yi rolling ɗin veil baƙi da adon flowers yellow a jiki. Sai ta yi amfani da black shoes marasa tudu sosai. Sosai maganar da ta yi ita ta dawo da shi hayyacin shi, wanda ta kusan haddasa mishi bugawar zuciyar shi. "Haba doctor, kada ka damu, Allah ya kawo ka lafiya, kai dai idan ka zo za ka ga irin kewarka da muka yi." Ɗan langaɓe kai ta yi tana sauraron abin da yake cewa, ganin Yaya Abdul ya zuba mata ido da alamar ranshi ya fara ɓaci, don haka ta daɗa shagwaɓewa ta ce, "Ai ka wuce nan a wurina, bari na je na dawo, za mu shan ice cream ne." Cikin mamaki ta ce, "Kishi kuma? Haba, ka san ba na kula kowa sai kai saboda zuciyata." Kafin ta ankara ta ji an ƙwace wayar, da sauri ta ɗago kanta, karab suka haɗa ido da Abdul. Idanun shi sun yi jawur da su, sai faman huci yake. Duk da ta tsorata da ganin yanayin shi, amma sai ta dake cikin ɗaura fuska ta ce, "Lafiya ina waya za ka karɓe min?" Wata harara ya watsa mata kafin kuma a fusace ya ce, "Da uban wa kike waya?" Sam ta manta da su twins a wajen, ta turo baki gaba sannan ta ce, "Da my sweet darling nake magana." Kafin ta ƙarasa faɗi ta ji an murɗe bakin nata da ƙarfi. Azaba ta ishe ta, ga ba bakin yin ihu Umma ta kawo mata ɗauki. Sai da ya ga ta jigata, idanunta sun yi ja, ga hawaye yana fita daga idon nata, sannan ya cika ta. Wani wahalallen numfashi take saukewa, wata 'yar ƙara ta saki jin ya kamo gashin kanta da hannun shi. "Wallahi na sake jin kin yi waya da wani ƙaton sai na ɓaɓɓalla ki a gidan nan. Wallahi baka isa ba ka hana ni kula kowa, kuma wallahi ba zan yarda da wannan muguntar ba. Ina ruwanka da ni? Da bakinka fa ka ce ka tsane ni na je na yi rayuwar da nake so." Lokaci ɗaya jikin shi ya yi wani bala'in sanyi, a hankali ya cika mata gashin kanta ya zube a kan kujera tare da nutsar da hannun shi cikin gashin kanshi.
Kallon shi ta yi ta ja tsaki tare da kama hannun su twins waɗanda har sun fara kuka ganin maminsu na kuka. Da kanta ta tuƙa motar har zuwa wajen ice cream da pizza da shawarma ta siyo, sannan suka dawo gida. Lokacin da ta shigo falo ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin har yanzu Abdul Jabbar yana nan inda ta bar shi. Sai dai yanzu ya kwanta a rigingine kan kujerar. Taɓe baki ta yi ta shige kicin don sanya ice cream a cikin firij. Sannan ta fito ta tarar da Na'im da Amir sun sake da shi har suna ba shi labari yana ɗan murmushi. Ganin ta fito daga kicin ya sa shi miƙewa yana cewa, "Taimaka min da abinci, I am hungry." Bata kalli inda yake ba ta yi gaba tana cewa, "Ka nemi 'yar aiki ta baka, ni ba ni da wannan time ɗin." "Nawwara, ba kya afuwa ne? Na ba ki haƙuri kin ƙi haƙura." "Eh, ba zan haƙura ba ɗin." Jin alamar ya biyo bayanta ya sa ta watsar da ledar hannunta ta sheƙa da gudu. Ta faɗa ɗaki tare da sa key ta kulle ƙofar. Sunkuyawa ya ɗauki ledar ya dawo falo wajen Na'im da Amir wanda gaba ɗaya hankalinsu yana kan TV. Suna kallon cartoon a tashar MBC 3 suna shan ice cream ɗinsu. Sai da ya cinye shawarma biyu sannan ya tashi ya ɗauko fresh milk mai sanyi ya sha cikin kofi ɗaya, sannan ya ji shi daidai don kwanakin nan gaba ɗaya ba ƙaramin wahala yake sha ba don baya cin abinci sosai. A haka Umma ta dawo ta gan shi, ko kallon inda yake ba ta yi ba ta haye stairs. Fa'iza ce ta gaida shi ita ma ta wuce. Salim ne ya zauna kusa da shi ya gaida shi sannan suka fara 'yar hira, bai nuna mishi komai ba don yana son Abdul sosai, guy ɗin yana burge shi kuma yana nan yana addu'a sai sun mayar da aurensu da Anty Nawwara. Sai da aka kirawo sallar magariba sannan suka tafi masallaci, a can suka haɗu da Abba. Da ƙyar Abba ya amsa mishi gaisuwar shi, duk jikin Abdul Jabbar ya yi masifar yin sanyi. Dole ya nemi su Abba su yafe mishi ko don ya ga daidai a rayuwar shi. Domin iyaye sun fi ƙarfin wasa, fushinsu ba ƙaramin tashin hankali ba ne a kan shi. Falon Abba Abdul Jabbar ya bi shi ya dinga ba shi haƙuri a kan laifin da ya yi tare da alƙawarin ba zai sake aikata hakan ba. Sharrin zuciya ce da rashin bincike. Da ƙyar Abba ya haƙura sannan ya yi mishi nasiha sosai a kan saurin yanke hukunci. Cikin fushi daga ƙarshe ya nemi dole ya mayar da Jidda ɗakinta. Don ba zai zauna a haka ba, laifi ne tunda ta riga ta aikata ya wuce, sannan ta yi nadama sosai don ta zo ta ba mu haƙuri har da Nawwara kuma ta haƙura ta yafe mata. Shi da yanda zai yi ya amince da abin da Abba ya ce tunda sulhu yake nema. Can kuma ya ce, "Abba, don Allah Nawwara fa ina son na mayar da ita." Wani kallo Abba ya watsa mishi ba shiri ya shiru fuska a ɗaure ya ce, "Ai Nawwara kun rabu har abada tunda ka yi kunnen uwar shegu da abin da ummanka ta ce. Gwara ta zaɓi wanda za ta iya jin daɗin zama da shi, wanda zai dinga bincike kafin ya zartar da hukunci." "No Abba, kada ka ce haka, ina son ta, idan na rasa ta zan iya shiga wani hali. Ka taimaka min Abba na same ta, na yi alƙawari ba zan sake aikata hakan ba, please." Sosai ya ba wa Abba tausayi amma ya dake ya ƙi nuna mishi ya ji tausayin shi. Yana so ya shiga taitayin shi gaba ba zai sake aikata hakan ba. "Ni na gama magana ta shi, ka bani wuri zan huta." Kallon Abba ya ce, "I'm sorry Abba idan na ɓata maka rai, good night." Yana gama faɗin haka ya fice daga falon jikin shi a matuƙar sanyaye. Kai tsaye part ɗin shi da ke cikin gidan ya nufa, ko ina tsaf a gyare, zubewa ya a kan bed. Bai ankara ba sai ya ji saukar wani abu mai ɗumi a fuskar shi, alamar hawaye ne ya kasa riƙe su har sai da suka zubo mishi. Kusan kwana ya bai yi baccin kirki ba sai juye-juye, zuciyar shi a ƙuntace. Tun daga ranar Nawwara da Abdul Jabbar ba su sake haɗuwa ba. Tunda yana bala'in son ganin nata amma babu fuska a wajen Umma. Misalin ƙarfe 5 na yamma Nawwara ta yi fakin ɗin motarsa a bakin Jifatu Store. Suka fito da ita da Fa'iza daga motar, sun ci gayu cikin wata atamfa ɗinkin fitted gown. Sai dai different colors suka sa na atamfar, sun yi matuƙar yin kyau sosai. Idan ka kalli Nawwara ba ka ce ta haifi Na'im da Amir ba.
Kai tsaye cikin Jifatu suka shiga, nan suka fara duba abubuwan da suke buƙata. Tana cikin duba turare ta ga wanda take nema kenan, ta kai hannu za ta ɗauka sai ta ga wani hannu daban ya ɗauke shi. Sauri ta ɗan ɗago ido don ta ga wane. Suka haɗa ido da wani kyakkyawan matashi yana murmushi a fuskar shi. Ta juya za ta tafi ta ji ya ce, "Nawwara, ina Salim?" Cikin mamaki ta juyo ta kalle shi, har yanzu murmushi ne a fuskar shi. "Kina mamaki ne inda na san ku? Na san ba za ki gane ni ba, da Salim yana nan zai gane ni. Don Allah malam, kai wane, ina ka san mu?" "Aminu ne," ya faɗa mata. "Wani Aminu kuma?" "Aminu mijin Hindatu wanda kuka zauna a hannun shi." Zaro ido ta yi cike da tsantsar mamaki da farin ciki take kallon shi ta ce, "Don Allah da gaske kai ne?" "Wallahi ni ne Nawwara, tun lokacin da kuka shigo nan na gane ki. Ban ƙara tabbatar da hakan ba sai da na kirawo sunanki da na Salim na ga kin juyo sannan na gane ki." Nan suka gaisa ta ce, "Ina Anti Hindatu da yaran?" "Suna nan tare muke da su, ai za ku gaisa ko?" Cikin 'yar dariya ta ce, "A mai zai hana kuwa." Fa'iza wadda take gefe tana kallon su Nawwara ta gabatar mishi da ita. Suka gaisa suna tsaye suna 'yar hira, duk Nawwara ta takura sosai da yadda Aminu yake kallon ta. Tsoronta kada matar shi Hindatu ta zo yana wannan kallon nata. Suna nan tsaye Hindatu ta ƙaraso inda suke tana riƙe da hannun yaronta. Ta ɓata fuska sosai ganin mijinta a gaban wasu kyawawan 'yan mata. Cikin murmushi Aminu ya ce, "Hindatu, kin gane wannan kuwa?" Ya faɗi yana nuna Nawwara wadda take murmushin yaƙi. Kallonta ta yi amma ta kasa tuna ta, don haka ta yamutse fuska ta yi kafin ta ce, "Ni fa ban san ta ba, wace ce?" Cikin dariya ya ce, "Nawwara ce fa." Zaro ido ta cike da mamaki ta ce, "Wacce Nawwara?" "Wacce kika kora daga gidanki ita da ƙaninta Salim, don na san ba za ki mance lokacin ba." Wata irin kunya ce ta lulluɓe Hindatu ganin yadda Nawwara ta koma. Nan take ta yi mugun nadamar abin da ta aikata. Cikin tsananin kunya da sanyin murya ta ce, "Nawwara, ki yi haƙuri a kan musguna muku da na yi ke da Salim, ki yafe min." Cikin murmushi Nawwara ta ce, "La, kada ki damu Anti Hindatu, wallahi mun yafe miki. Na gode Nawwara, ina Salim?" "Salim yana gida." "Allah sarki, ki gaida shi, kin yi aure ne?" Wannan tambayar da Hindatu ta yi ita ta sa Aminu zuba wa Nawwara ido. Hankalin shi a tashe yana tsoron me za ta ce. Cikin ɗan murmushi ya ji ta ce, "E, na yi aure har da yara na twins Na'im da Amir." Wani mugun gumi ne ya tsatstsafo wa Aminu lokacin da ya ji Nawwara ta yi aure har da yara. Wayyo Allah, ya zai yi da ɗimbin ƙaunarta da yake. Allah sarki, Allah ka raya su cikin addinin Islam. Amin, Fa'iza da Nawwara suka amsa, sannan ta ci gaba da cewa, "Ki bani adires ɗin gidanki, zan zo insha Allah." Kallon juna Nawwara da Fa'iza suka yi, ta ɗan yi shiru kaɗan kafin ta ce, "Ayya, ni yanzu ba na tare da mijina, sai dai na baki adires ɗin inda nake." Wata ƙatuwar ajiyar zuciya Aminu ya saki har sai da su Nawwara suka kalle shi, sannan ya wayance da cewa, "Subhanallah, na tausaya miki, Allah ya baki mafi alkhairi." "Amin, na gode." Nan dai suka yi exchange ɗin namba sannan suka yi sallama kowa ya kama gaban shi. Zuciyar Aminu cike da tsantsar farin ciki, burin shi zai cika insha Allah na auren Nawwara. Bayan sun dawo gida Nawwara take ba wa Umma da Salim labarin haɗuwa da Aminu da suka yi. Sannan ta ba wa Salim contact ɗin Aminu wanda shi ya buƙaci ta ba wa Salim ɗin. Tun daga lokacin Aminu ya takura mata da waya kullum har ta fara gajiya da hakan. Kafin daga ƙarshe ya bayyana mata abin da yake cikin zuciyar shi. To ita dai har yanzu ba ta ce mishi komai ba. Zaratan mazan nan uku suka rikirkita Nawwara, kowanne da nashi salon. Shi Abdul-Jabbar da gadara yake nuna mata kan dole sai ta koma gidan shi. Duk da zuciyarta tana cike da ƙaunar Abdul-Jabbar har yanzu, amma ta haƙura da sake zama da shi idan ta tuna yadda ya rufe ido ya yi mata abin da ba za ta taɓa mancewa ba a rayuwarta. Shi kuwa Dr. Muhammad Abdullah a hankali yake tafiyar da ita cikin sanyi, kuma da alama zai yi nasara don tana sauraren shi su yi hira sosai a waya.
Amma sai dai har yanzu ba ta furta mishi tana son shi ba, amma bai karaya ba shi ma ta ɓangaren shi. Ta ɓangaren Nawwara kuwa, Dr. Muhammad yana ɗan burge ta. Ba laifi, shi yasa take tsayawa har su ɗau long time suna waya. Kalaman shi cikin sanyayawa, babu gadara kamar Abdul Jabbar, tana ganin za ta iya zama da shi don ya haɗu. Ga nutsuwa da hankali kuma yana da abin dariya. Aminu kusan ba za ta iya auren shi ba, ta ɗauke shi a matsayin yayanta na jini. Da shi ma ɗin ya haɗu, ga shi ɗan boko ne. Haka sam ba ta sa shi a matsayin wanda za ta aura ba, duk da yadda yake kalamance ta da daɗaɗɗen kalaman shi. To fa wannan shi ne ruguntsumi a cikin waɗannan gwarazan mazajen nan, kowanne zai iya nasara da mallakar Nawwara? A cikin wannan lokacin ne Dr. Muhammad ya tarkata ya yo Najeriya gaba ɗaya. Da ƙyar ya iya bari gari ya waye saboda tsabar son ganin Nawwara. Lokacin da ya zo a waya ya kirawo ta. Fa'iza ce ta fito ta yi mishi jagora zuwa falon Umma tana yi mishi tsiya. Ya tsuguna ya gaida Umma, sun ɗan yi ‘yar hira tukunna ta bar falon lokacin Nawwara ta shigo falon da sallama. Tana riƙe da hannun twins, da gudu Na'im da Amir suka ƙarasa wajen shi suna murnar ganin shi. Nawwara tana gefe tana kallon su, Fa'iza ma biye musu tai suna ta faman surutu. Lokaci zuwa lokaci yana ɗago kanshi ya watsa mata wani kallo wanda ya ƙunshi abubuwa da dama. Sai faman noƙe kai take cike da jin kunyar shi. Fa'iza ce ta kama hannun Na'im da Amir ta ce, "Ku zo mu tafi mu bar waɗannan tsuntsayen soyayyar, na ga alama wannan dakto ɗin ƙiris yake jira ya fara korar mu." Dariya suka tuntsire da ita gaba ɗaya. Na'im ya ce, "La Anti Fa'iza, mamin ce tsuntsuwa?" "Eh man, amma wannan tsuntsayen na soyayya ake kiransu." Ya buɗe baki zai sake magana, Fa'iza ta ja su da sauri suka fice daga falon. Aka bar Nawwara da Dr. Muhammad sun ɗan yi shiru kafin Dr. Muhammad ya katse shirun ta hanyar cewa, "Mamin twins, anya kuwa kin yi farin ciki da zuwan nan nawa? Me ka gani?" "A'a, ban ga alama ba ne, don na san har yanzu ba a bani wani matsayi a zuciyarki ba." Ya ƙarasa faɗi cikin sanyin murya sosai ta ji tausayin shi. Don haka ta sake suka sha hira har zuwa lokacin da ta rako shi wajen motar shi. Zai fita, buɗe gate mai gadi ya yi, wata mota black Mercedes ta danno kai cikin gidan. Irin yadda aka yi fakin ka san wanda yake driving ba a cikin nutsuwar shi yake ba. Gaba ɗaya idonsu yana kan motar. Sai da gaban Nawwara ya faɗi ganin fitowar Abdul Jabbar daga motar. Jikin shi sanye da black jeans da t-shirt yellow irin mai dogon hannun nan. Fuskar nan tashi a murtuke take, babu fara'a ko kaɗan a idanun shi. Ya yi matuƙar yin kyau, ko kallon inda su Nawwara yake bai yi ba, shigewa ya gidan cikin tafiyar shi ta katsaita. Hamdala ta yi a zuciyarta ganin bai kula su ba, shi kuwa doctor cewa ya yi, "Wannan shi ne abban twins ko, don na ga suna kama sosai?" "Eh, shi ne." Jikin shi a sanyaye suka yi sallama ta tafi, ko rufe gate ba a yi ba sai ga motar Aminu ta shigo gidan. Wani wawan tsaki Nawwara ta ja don wallahi ta gaji, hutawa take son yi. Da ƙyar ta ƙaƙalo murmushin dole suka gaisa, nan ya yi ta zuba mata surutun shi. Bata kula shi ba, daga eh sai a'a. Suna cikin haka Abdul wanda ya kasa zama ya fito, sai kuma ya ga wani mutum daban ba na ɗazu ba. Lallai wannan yarinyar 'yar rainin wayo ce, kowane mutum take jajibo musu ta kawo musu cikin gida, zai koya mata hankali. A fusace ya nufi wajen da suke tsaye a jingine a jikin mota. A fusace ya ƙarasa wajen, Aminu ya miƙo mishi hannu alamar su gaisa, wani kallon ƙasƙanci yake watsa mishi. Kafin ya juyo kan Nawwara wadda ta haɗe fuska tana jiran ta ji mai ya zo musu da shi. Kafin ta ankara ta ji ya fisgo hannunta yana jan ta har zuwa falon Umma. Suka bar Aminu a tsaye baki buɗe yana tunanin shi kuma wannan wane? Don bai san Abdul Jabbar ba kuma bai taɓa ganin twins ba, da ya san wane ne shi. Kamar yadda Dr. Muhammad ya gane shi ba tare da an faɗa mishi ba. Haka ya ja motar shi jikin shi a sanye ya bar gidan.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.